Tsotsar bakin da G-Fresh ya yi matarsa a bainar jama'a ya tara ƙura. Maganar Babiyana kan Rashida Mai Sa'a. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an fa shiga tafkeken cakwakiya tun bayan da wani faifan G-Fresh, faifan bidiyon sa ya fita a shafukan sada zumunta, inda aka gan shi a bainar jama'a yana yi wa matarsa kiss. A halin yanzu da G-Fresh da ya yi abubuwa da dama, amma babu abun da ya ƙara ɗaukan hankali sannan kuma ya ɓata wa mutane rai kamar wannan faifan bidiyo da ya yi. A halin yanzu dai wannan faifan bidiyo na G-Fresh shine karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suke ta alawade kan irin waɗannan abubuwan da yake. To dama an ce ko kashi kake ci akwai wanda za su bi bayan ka, sai dai an samu wasu wanda suka ce ba su ga laifinsa ba, domin ko ai matarsa ce, da abin da ya ga dama zai yi, ba a ga laifinsa ba. To masu sauraro, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ta'asar da G-Fresh ya yi, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah Ubangiji ya kare min kai shugaban 'yan kwalta. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Eh, sai da kai. Allah ya ja da nisan kwananka mijina mai gida, ran gida, ubana, maganin kuka na, kai ne uwana, kai ne ubana mijina, kai ne gatana. Allah ya bar mu tare, dole in maka biyayya mijina, aljanna na na ƙarƙashin ƙafanka. Sai da kai angon Maryam Nicki Minaj.
Aljanna ki zauna.
Tana ƙarƙashin ƙafanka baby na. In ka ɗaga
Jama'a, in dai ba kuka ji tana irin wannan soki buruzun ko kuɗi ke so ko?
Kuɗi nake
Da ranar da kin tsaya kina irin wannan surutan, na ga alama kuɗi ke so.
Baby, ai dole da maka kirari, ka cancanta. Ba ka fushi fa baby fa, ba ka son laifi na fa, ko na maka laifi sai dai ka ce, "Baby, ki dinga haƙuri da rayuwa, komai zai wuce." Haƙuri irin naka, haƙuri irin naka, kai samun maza irin ka zamanin yanzu zai yi wahala saboda irin haƙurinka da sanin ya kamata da kyautatawanka. Haba, menene ma na rasa mijina gata nan?
Babu iri na, babu iri na, babu iri.
Samun irin ka akwai wahala baby na.
Jama'a, ta cancanci a bata kuɗin ƙunshi da kitso ɗin da take nema. Biyan da aka yi akwai abin da ke nema ko?
Baby na, sai ina neman abu ne zan maka kirari. Ka san ni mai biyayya ce a gare ka.
Kin ga ɗauko rafa ɗaya cikin wannan ɗina, drawer ɗina, kawai da iya miki kyamara. Ɗauko rafa ɗaya cikin drawer ɗina. Can ƙasa, can ƙasa. Ɗauko. To riƙe kyamarar ki. Menene a ciki?
Kuɗi ne a ciki.
Guda biyar ne fa, kin je ki ɗauko ɗaya.
Ɗaya.
To nuna mana mana magani menene? A ƙaramin cin kuɗi na kike ba.
Eh.
Cin kuɗi ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update ta yi magana kan Rashida Mai Sa'a a rikicin su da Sadiya Haruna. A halin yanzu dai an dai can a TikTok an karaɗe da rikici tun bayan da manya-manyan abubuwa ke aukuwa. Lallai waɗannan abubuwan da suke faruwa dai a TikTok ba a jin daɗin su kwata-kwata, domin kuwa kwata-kwata abun dai sai dai mu ce a yi addu'a kawai. Faɗan da ya faru tsakanin Sadiya Haruna da Alfachas Borno da ya kai har aka kai ta ofis ɗin 'yan sanda shine dai har yanzu ake ta tattaunawa a kai. To a wannan faɗa ne dai aka samu Sadiya Rashida suka shirya suka daina gaba. To wanda hakan ne saka Babiyana Queen of Update ita ma ta fito bainan nasi domin ta nuna jin daɗinta game da shirin da aka yi. Sannan kuma ta wasu maganganu da ya kamata masoyansu ku tsaya ku saurara.
To, masha Allah, Ambassador Anti Rashida mai sa'a. Na yi murna, na yi farin ciki sosai. Ni in ba inda ake sulhu ba, gaskiya ba na zuwa, saboda sulhu alkhairi ne. Na ji daɗi da kuka yi sulhu da Sayyada Sadiya Haruna, abu ne mai kyau. Sadiya, kin yi ƙoƙari. Eh, kin yi ƙoƙari, saboda wasu za su iya cewa tsoron Anti Rashida kika ji ko abu makamancin haka. Eh, ko a gidan giya akwai babba. Kuma na ji daɗi sosai da kika bata haƙuri, kuma kika fito kika yi bidiyo kika bata haƙuri. Wallahi tallahi mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, saboda muna tare da Anti Rashida 100%. Yawwa, abu ya yi kyau sosai. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan mu Arewa TikTokers. Allah ya rugurguza munafukai, ya rugurguza munafukai. Ko kuma mazan nan da kuke bin gindin live live, ban sani ba ko sana'a ce ba ku da ita ko kuma abu makamancin haka. Dan Allah dan Annabi, ku ban mu majuri, ku ban mu majuri. Duk wanda ya ƙara kira na ya ce zai yi mun gulman wani ko wata, ko zai tambaye ni akan gulma ya ce kaza, duk abin da na gaya maka kai ka siya. Uban da sana'a ta nake yi, ina neman na kaina. Ba na cewa wani ya ɗau ƙwandalarsa ya ɗauka ya bani. Ba na buƙatar ta. Haƙƙina nake nema, halal ɗina nake nema. In na je bacci wata ran da ƙyar nake kwanciya saboda kujiba kujibar rayuwa. Amma ku da kuke maza ma, ni ban sanya kuke ba ko yaya ne, oho, Allah dai ya shirya. Wallahi ɗaiɗai ne, mutum ɗaiɗai zan cire a TikTok da ba munafukai ba. Za su zo abu ya same ki, they will sympathize with you. Oh, Allah sarki, har kuka, har kuka za su yi, amma suna matsa gefe, su za su fi kowa dariya, suna jin daɗi. Allah dai Ubangiji ya kyauta, Allah Ubangiji ya kyauta. Allah ya raba mu da munafukai da sharrin munafukai, saboda ni ba komai nake shiga ba, dan an tasa da uwata ne Anti Rashida, kuma sulhu alkhairi ne. Na ji daɗi, Sadiya Haruna, da kika roƙi gafarar Anti Rashida, na ji daɗi sosai. Back to business. Jama'a, ga slimming tea ɗinmu, our super slimming tea, kala biyu ne, da mai powder da kuma mai ganyen Lipton ɗin. Duk wanda kake so is fine. Yauwa, sai masu fama da stubborn infection. Stubborn infection yana damun ki, kin rasa yadda zaki yi. This is your solution. Wannan boric acid ɗin. Ki rinka inserting boric acid every period ɗinki, insha Allah duk wani infection da wane ne zai wanko miki shi. Sai shi kuma wannan sharifiyar butar, ita ma ga ta nan, sharifiyar buta, yan bashara ne kenan. Wannan butar da kuke gani, sai kin yi amfani da ita. Butan magani ce, mai gida ne zai baki bayanin buta. Mun gode. Shagonmu yana nan a Gandun Albasa, bayan katangar Rumfa College, gefen Spring nan Gilaso Plaza. Muna maraban da mai siyan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo, muna godiya.
To Allah ya sallame ta, Allah ya mata laɗifi, ya gama ɗaukaka darajarta.
Anti Rashida da take mun wa'azi cewar ka dinga ɓoye matarka. Ka dinga ɓoye matarka, Kano State Material. G Fresh, ni na gaya maka na fita ba abinda Allah ya ce maya. To amma gashi nan yanzu Anti Rashida tana kwanto, kwanto irin na macizai a jikin mijinta. Eh mana, ba ku ga yadda Anti Rashida ta taho ba? Sulululululululu. Sululululu. Anti Rashida ta yi kwanto a jikin mijinta. Eh mana, na ce daɗi kashe ni, wayo da wahala ai gwanda wa daɗi ya kashe ni. Eh mana, to mijin Anti Rashida ai mutumina ne, eh mana. Shi ma ba ɗan hayya hayya ne ba, eh mana. Shi ma ɗan soki burutsu ne. Yawwa, mijin Anti Rashida mutumina ne, eh mana. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya zaunar da ku lafiya, Anti Rashida da mijinta. Eh mana, ex-wife ɗita tare da Best Choice. Best Choice. Allah ya zaunar da ku lafiya. Wannan gaba-gaban duk ba ta yi. Duk ba ta yi. Kowa ya zauna da kowa lafiya. Kowa ya zauna da kowa lafiya. Wallahi ba komai ba, ka gane? Kowa ya ɗauki, ba wai a bidiyo ne nake faɗa, ni zuciyata a haka take. Ni duk wanda zan haɗu da shi sai na gaisa da shi. Ni ba zan iya ganin wanda na san shi ba, kun gane, in dinga wuce shi. Ba zan iya ba. Yauwa, Allah ya zaunar da kowa lafiya. Wanda kuma ba su samu sun yi aure ba, eh mana, wanda hayan suna kamfanin Marke da kamfanin Dan Malele suna aiki, To Allah ya sa su ma su samu wanda su aura. Eh mana, daɗi kashe ni. Ni dai Allah ya bar ni da Nicki Minaj na ji enjoy. Yauwa, kowa ya zauna da aurensa lafiya. Kowa ya zauna da aurensa lafiya. Eh mana, kana can kana da aurenka, kana zaman lafiya da matarka. Eh mana, haji.